Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mu mai suna Dangin Rabi na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Kwana ɗaya tsakani sai ga Abi ya dawo, lokacin kuma su Momi a sun je sun sanarwa wasu 'yan sandan daban tare da jika su da kuɗi sosai. A rana Abi ya tara kowa na gidan muka hallara kaf. Abi ya kalli kowa, duk muna ƙasa, shi kaɗai ne akan kujera a zaune. Ya ce ba sai na yi bayani ba, kowa ya san dalilin zuwa na. Fadila, an ce ke ce kika san komai, to menene komai akan Rumaila? Fadila har da miƙewa tsaye kamar a makaranta ta yi bayanin barazanar da Rumaila ta yi. Sai bayan ta gama kaf, Momi ita ma aka bata dama ta miƙe ta yi ƙarin bayani. Ta ce yau zan daina ɓoye-ɓoye, kowa ya san gaskiya. Ni dai na sha kama Rumaila a ɓangaren Fuad. Sannan bayan barinta gidan nan da wasu lokaci ta fara laulayin ciki. Bayan an mata test aka tabbatar da tana da ciki na wata 3. Idan aka tantance lokaci ya nuna tabbas ba a ƙauye ta ciki ba, a nan gidan ne. Abi ya ce waye hujjarki? Momi ta ce a kira Baba Jummai. Nan take aka nemo Baba Jummai. Abi ya ce Baba Jummai, me kika sani tsakanin Fuad da Rumaila? Baba Jummai ta kwashe komai da ya faru lokacin da 'yan fashi suka zo fashi gidan. Sannan ta ce ta fanshe ni ne, kuma na san ta fanshe ni ne, ni ban san sun saba da masha'arsu da Fuad ba. Ashe ba dan Allah ta fanshe ni ba. Na kalli Baba Jummai na ce ki ji tsoron Allah Baba Jummai, ki tuna Allah yana kallon ki. Da ubanki ne yake kallo na, ni za ki yi wa rashin kunya? Abi ya ce je ki Baba Jummai. Bayan ta kalli Momi ya ce sauran shaidunki za ki kawo min. Nan take Momi ta kira wayar Rabi. Bugu ɗaya Rabi ta ɗauka. Momi ta sa waya a hands free, kowa na ji. Abi ya karɓi wayar ya ce Rabi, Abi ne. Nan take ta gaida shi. Ya ce tambaya zan miki. Me kika sani game da cikin Rumaila? Dama can Momi sun gama haɗa baki da su Rabi. Ai Rabi ta ce ciki kam ta yi shi kuma Fuad ne ya yi mata ciki. Tunda muka zo gidan nan kullum sai ta je Fuad ɗinsa tana fakewa da gyara mishi ɓangaren shi. Daga baya kuma har cikin dare sai muga ta saci jiki ta fita cikin talatinin dare. Harbinta muke yi a baya sai muga Fuad da kansa ya buɗe mata ƙofa ta shige. Wata rana har rungume shi take yi a gabanmu. Mun yi mun yi ta daina, mun mata faɗa ta ce babu ruwanmu. Kuma ranar bikin Fadila kowa ya gani, a kunna maka bidiyo ɗin bikin zaka ganta a saman cinyarsa. Wannan ita ce shaida babba. Abi ran shi ya ɓaci, ya ji kamshin gaskiya, amma duk da haka ya ce a kunna masa bidiyo. Dama mama tana da abinta a waya, sai ko ta kunna wa Abi. Ya kalli zahiri. Kan Abi ya kulle, ya rasa ta ya zai warware abin nan a sirri ba tare da kowa ya ji ba. Ko ba komai ya rufa wa ɗansa asiri. Duk da bai yarda ba, amma ba a shaidar mutum. Amma san bai yarda ɗansa zai yi wa wata ciki ba, musamman Fuad. Ita ma Rumaila san baya ji ko a jikinsa za ta zama yarinyar 'yan fashi, san ba zai yiwu ba. Amma dai duniya ko ɗanka ne ba a shaidarsa sai an yi bincike. Umma kuka take yi tuntuni. Abi ya ce to duk na ji haka ya isa. Ke Rumaila, tsakaninki da Allah ya abin yake? Fuad shine ya miki ciki? Ina hawaye na tausaya Umma da shi kanshi Fuad ɗin, a dalili na ake ta musu sharri ana ɓata musu suna. Dan kawai sun taimake ni, kuma su sun yi ne tsakaninsu da Allah. Kawai na ce Abi ba shi ba ne. To idan ba shi ba ne ya zaki da maganar Jummai? Na ce wallahi Jummai da kanta ita ta nemi alfarma akan kasu bari mu yi a gabansu. Suka amince muka shiga bargo, kayan mu kawai muka cire suka bar mu. Dan sun tabbatar mun yi wani abu. Amma Allah babu abin da muka yi, kamar shirin fim haka muka riƙa yi musu, kawai ihu muka riƙa yi. Ya ce to ya maganar Rabu fa? Na ce Allah shi ne shaida, bai fi sau uku ba na taɓa shiga ɓangarensa kuma na gyara masa ɗakinsa ne. Shi ne har Momi ta ga na fito daga ciki. Amma wallahi in banda a biki, Fuad bai taɓa riƙe ko da yatsa na ba. To waye ya miki cikin kenan? A nan na rasa me zan ce, kawai dan na kare Fuad na ce wani saurayi na ne Jauro. Ina gama faɗa Abi ya ce zauna. Kai Fuad, da abin da Rumaila ta faɗa gaskiya ne? Fuad ya ce a'a Abi.
Ya san ƙarya shi ma zai yi wa abinsa, bai san ya taɓa kwanciya da wata mace a duniya ba. Kawai ya ce ni ne na yi wa Rumaila ciki. Kuma na san kare ni yayi. Abi ransa ne ya ɓaci ya ce, kai, ka ce kai kai. Ka san abin da kake faɗa kuwa? Abi ransa iya ɓaci ya gama ɓaci. Ya ce to, kai fa tun da kai ne, idan Rumaila ta haihu sai ka aure ta, na gama magana. Daga yanzu ka sani wallahi sai na ɗaura maka aure da ita tunda ka amsa laifinka. Ka bani kunya banza sha sha sha. Ka ci sa'a ɗaya ta Umma, wallahi da sai na ɗaure ka. Na sa an maka hukunci mai tsanani. Rumaila, ina godiya da kare da kika nuna min da Umma. Kin san ɗanmu ne, amma kika ɓoye gaskiya saboda kunyar mu. Na jinjina miki, Allah kuma ya miki albarka ya ƙara shirya mu baki ɗaya. Momi ba haka suka so ba, burin sa kori Rumaila ko a kama ta. Sai ta ce to maganar 'yan fashi fa. Abi ya ce wannan zancen banza ne daga bakin mutanen banza. Kafin Abi ya rufe bakinsa, 'yan sanda masu yawa bataliya guda sun cika falon tare da nuna Rumaila. Ogansu ya ce, "You are under arrest." Rumaila ta miƙe tsaye, Abi zai yi magana suka ce baka da damar magana. Idan kuna so ku bi mu station sai a yi magana, amma ku idan kun yafe mata, mu hukuma dole sai mun yi bincike a kanta sosai. Idan ba ta da laifi za mu sake ta, amma ba za mu ba da belinta ba sai mun gama bincike a kanta. Fuad ya miƙe ya ce ai ba haka doka ta ce ba. Abi ne ya kalle ni ya ce ki yi haƙuri Rumaila, za a dinga kai miki abinci ana kula da ke. Allah zai isar miki kuma insha Allah, insha Allah zan yi wani abu. Kawai bin 'yan sanda ne muka tafi. Cikin sel suka sa ni tare da kulle ni bayan sun karɓe wayata da ɗan kunnayena da dai sauransu. Ni kadai a ciki na zauna kamar marainiya, tunanin rayuwata ne ya damun. Na daga kaina sama, hawaye ya shiga sintiri a kumatuna. Fuad kuwa Abi yana cewa dan Allah kar a kulle ta, ka ba da kuɗi masu yawa a sake ta, idan ka yi magana abin zai yiwu. Abi, dan Allah a samu hanya. Abi ya ce Fuad, ka dame ni, ko dama son yarinyar nan kake yi ne? So kake a fito maka da ita ka ci gaba da yi mata wayo? Shiru Fuad ya ce Abi, gwara ma ka fito da ita, wallahi da ni za a kulle a sel ɗin. Abi ya zaci wasa Fuad yake, ya ce to ai dole sai an ba hankali ta ƙarƙashin ƙasa, ka san kes ɗin babba ne. Bari su yi bincike mana, ai dole gaskiya za ta yi halinta. Fuad ya ce Abi, su Momi ne fa za su yi ta ba su kuɗi ana azabtar da ita. So kake kafin a gama binciken 'yar mutane ta mutu, kuma fa tana da ciki. Abi yana sani ya ce to ina ruwan kawai. Fushi Fuad ya koma wajen umminsa ya mata raɗa a kunne. Ta ɗan murmusa ya tafi. Wanka ya ɗauka cikin wata arniyar shadda sea blue yana ƙamshi, ya sa direba ya kai shi police station inda aka kai ni. Ina ciki kamar marainiya. Wurin DPO ya shiga ya zauna. Ya buga ya buga amma an ki ba da belin Rumaila. Takaici ne kama Fuad, ya zaro kuɗi masu yawa ya ajiye masa a saman tebul. Ya cire agogonsa mai tsada ya mika musu ya ce ka buɗe min na shiga. DPO ko ya ce fine. Ya kirawo yaronsa suka tafi da Fuad har cikin sel. Ina ganin sa farin ciki ya lulluɓe ni. Tunani na ya zo a fitar da ni ne. Sai kawai na ga an buɗe masa ya shigo shi ma, an maida ƙofa an rufe da ni da shi a ciki. Ɗan sandan yana cewa soyayya daɗi, amma fa ka burge ni. An kulle budurwarka ka shigo kai ma a haɗa da kai, kuma har da biyan kuɗi akan a kulle ka. To wannan na san akan ta za ka iya kashe kanka. Duk da na ji daɗi sosai, ko banza idan ina ganin shi manta nake yi da damuwata. Bai mun magana ba, na ce kai ma kama ka suka yi? I kawai ya ce min. Murmushi ne na ce yunwa nake ji. Allah ya sa Umma ta kawo mana abinci. Ina cikin magana sai ga Umma da kanta ta zo aka fito da ni, amma Fuad yana ciki. Muka gaisa da Umma ta ce ki yi haƙuri kin ji? Insha Allahu Abi zai yi maganin komai. Na ce to na gode. Abinci kala-kala aka bani a kwando, Umma ta tafi. Ni kuma na shiga da shi ciki saboda Fuad ya biya kuɗi, kwata-kwata ba a takura mana. Sel ɗin ma daga ni sai shi. Abinci na buɗe na ɗibo yanda zai mun. Na ce kai fa? Ya ce sai dare, ki ci naki kawai. Zama ne ina ta ci yana kallo na, tunani na na tafi. Sai ga hawaye yana zubo min, saurin gogewa ne. Menene na kukan kuma? Iyata na ce ina hawaye. Ni gwara na tafi ƙauyen mu ya fiye min. Abincin ya karɓa tare da ɗaukan spoon ɗin ya ɗebo abincin. Ya ce buɗe bakin. Murna ce ta kama ni ya ban san ma na daina kukan ba, na ce da gaske?
Ya ce, "I mana, kina ɓata min lokaci." Na ce, "Dan Allah fa." Ya ce, "Zan fasa fa." Da sauri na buɗe baki ina murmushi, ya zuba min jollof rice da naman rago. Na ce, "Da ke hannunka ne sai ya ƙara wa abincin daɗi." Ya ce, "Kin ji ƙarya ki ba? To ni da yarinya ba za ki yaudare ni ba." Yana ta bani a baki sai da na cinye ta na sha ruwan roba mai sanyi. Magariba na yi suka buɗe mu, muka yi alwala tare da sallah. Har isha muka yi ba su ce komai ba. Sai bayan isha sannan muka koma suka kulle mu. Abincin ya zuba shi ma ya ci. Na ce, "Kawo ni ma na baka a baki." Ba na so ya furta, ya ci gaba da cin abincinsa. Ya ci ya ƙoshi. Kasa kwanciya yi, ba shimfiɗa bare fulo. Kwanciya na yi ya gaji ya kwanta shi ma tare da ɗora kansa a cinyata. Ina da kwancen shiru muka yi a haka bacci ya kwashe mu. Jin Fuad ya kwana a police station, Abi da sassafe ya bi ta saman manyansu ya kashe kes ɗin gaba ɗaya. Aka kira su Momi aka ja musu kunne. Nan ma gwiwar su ta yi sanyi, ba mu san an yi ba. Muna kula sai gani muka yan sanda an buɗe mu ana ta ba mu haƙuri. Na fito na ce, "Da kar ku buɗe mu mana, wallahi ku gatsiya." Wani katon cikin yan sandan ne ya ce, "Iye, ka je yan cikar yarinya, wato hakkin isa ko?" Na ce, "Iye, har na yi yawa ma." Wayoyinmu da komai namu suka ba muka fita. Uban Izza ana ta takama yana wani kumbura. Taxi muka shiga sai gida. Bayan komai ya lafa, Abi ma fasa zuwa aikin hajin yayi, ya zaman shi a gida zai azumi. Wannan azumin shine azumin da zan yi 30 cif a duniya. Tunda aka fara azumi a gidan, duka 'yan gidan suke taruwa kowa da kowa. Kuma kowa da kafet ɗinsu daban. Kowa an yi rukuni-rukuni. Wacce ke da girki ita ce ke zama a shimfiɗar Abi. Fuad kuwa shi kaɗai ne a kafet ɗinsa ƙato. Yanzu 'yan gidan ganin ba su da sauran abin da za su yi min sai dai tsangwama da hantara. Ni ma wajen shan ruwan na nufo. Ina nufowa wajen 'yan matan na nufa, tun kafin na ƙaraso Safina da Nila suka yi min alama da hannu na koma. Umma tana tare da Abi. Sauran matan su Momi na san ma ba zan raɓe su ba, kawai sai na juya na koma wajen Fuad. Shi ma ina tsoron kar ya kore ni. Sai kuwa gashi bai ce komai ba, na zauna kusa da shi. Za mu fara cin abinci kenan Kalisa ta ce, "Ke je ki ɗebo min yaji." To na ce, na miƙe zan tafi. Fuad ne ya daka min tsawa ya ce, "Zauna, idan ta matsu ta je da kanta." Ai kuwa na koma na zauna na fara cin abin da nake so a cikin kayan shan ruwan shi. Kowanne abin da yake so shi yake ci. Idan ina son wani abun ma wajen su Islam nake zuwa na ɗebo don su ba ruwansu da ni. Har hira muke yi da su. A natse kowa ke cin abincinsa, amma ni saboda bana jure yunwa kamar yaƙi haka nake ci. In cinye wannan na ɗauko wancan na ci. Duk abin da Fuad ya ci ya rage sai in ɗebe in cinye. Sa Hakim su yi ta mun dariya. Islam ne ya ce, "Shi yasa kullum kike zama katotuwa. Saboda kina cikawa cikinki abinci. Gashi kin zama 'yan mata sai aure. Wanda ya aure ki ya dace. Kalar ku ba kwa tsufa." Fuad ne ya rari Islam. Islam ne ya ce, "Sorry babban yaya, na yaba maka mata ko?" Ai sai Fuad ya dinga bala'i, shi ba matarsa bace. Ni da ina ta jin dankali na. Na ce, "Kai, kuɗi sun yi a rayuwa. Dole iyata ta so kuɗi, ashe iya ta gama gano kan kuɗi. Yanzu Fadila ma tana can tana soye-soyenta. Iyata, Allah ya baki halin yin soye-soye kima." Aka dinga dariya har suka lisar. Na ji girki har da tuno da Fadila. Na buɗe farfesun kaji na ce, "To jama'a, su Fadila ko ana can ana soye-soye ko kuma ana ta faɗa da miji. Bata iya girki ba, na san ma tana can tana ta shirga masa kwaɓa a gidansa. Wallahi ayi sauri a kai mata mai aiki. Kar ya sako ta da wuri akan girki. Akan girki na san kaɗai ya isa a koro Fadila, bare sauran munanan halayenta. Wa sani ma ko yanzu mari ta sha guda uku oho." Momi ta je da takalmi ta ce, "Ƙarya kike yi munafuka. Abi ban san me ake yi ba." Wada ya ce, "Ɗazu da rana a ƙasan tayas kika kwanta kina ta birgima akan kina azumi, ko magana ba kiya yi. Makarantar safe da ta yamma duk baki je ba akan azumi. Amma yanzu an sha ruwa kin fi kowa surutu da masifa." Cewa na yi, ina ma muna mutunci da iyata. Da sai na kira ta na ji wata wainar take toyawa yanzu ne ita da Ali Shagali. Cewa ya auba makwa mutunci ko? Muna ta magana su Momi suna gulma, mama ta ce, "Kin ga suna hira shegu." Momi ta ce, "Ina kallon sa yana yi mata sigina. Da alama ma yau tare za su kwana."
Ni ko ban sani ba na ci gaba da surutu na ce, da gidan talakawa ne da yanzu mata ana ta kishi ana masifa da bala'i. Har maƙota, ashe kishi ma an fi yin shi a gidan talaka. Kai tsiya tana gidan talaka. Amma nan kowa da kuɗinsa, ina ruwan wani da wani. Habaici na fara yi wa su momi ina waƙa ta, ina cewa alhamdulillahi na ci na sha, yanzu ko me za a yi a yi. Ana zaune lafiya akan yar yarinya an hargitse, ana ta yaƙi, ana kashe kuɗaɗe, ana tashin hankali. Allah ya zaɓe ni waliyiya Rumaila, na zama waliyiya. Miƙewa fa da ya ce, ke kin dame ni wallahi, ni bana son surutu. Ɗazu ba kiya iya cewa komai, amma an sha ruwa duk kin dame mu. Ni ma bin sa ne na ce, ai har kai a sel fa. Saboda ni fa a sel ka kwana. Kamar su Fadila ka murɗe wa Kalisa da hannu saboda ni. Ka bi ni sel. Kai la ilaha illallahu. Kamar Fuad wai a sel saboda Rumaila kuma ka ba da kuɗi. Wayyo ni. Sai na kyalkyale da dariya na ce, ka haffa abinci ka bani a baki. Ashe dama kana da tausayi? Kai masha Allah. Wallahi duk yanda aka yi so na kake yi. Gwara ma ka faɗa min fa ka huta, ko sai wata rana idan ba kowa sai ka raɗa min ka ce kawai ina son ki. Fuad yana tafiya ina ta shan gabansa ina surutu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a wani lokacin insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.